Abubuwan da waya ya koya mana na lalacewa cikin wannan al'umma: na farko akwai ƙarya, na biyu akwai zina, na uku sata, ha'inci, zamba cikin aminci, bokanci, 419, tsafi, cin amana, bayyana tsareci, lalacewa a cikin TikTok, rashin kunya, luwaɗi, maɗigo, ɓata lokacin wajen kallon fina-finai da chatting da groups. Sannan akwai wulaƙanta malamai, rashin sanin darajar manya da iyaye, ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowa malami ne, content creator, watan masu content creators ɗin nan na shirme, wanda suka ba da fatawa ta kowane irin hali su ba da fatawa. Wannan wani kaɗan kenan daga cikin abin da za mu ɗauka mu duba. Idan na ce ƙarya, in na ce ƙarya, duk abin da kika gani a nan yanzu, misali zan wuce a nan gurin, za ka nemi aure. Malama Murja, Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi magana akan ƙarya neman aure. To yanzu ƙaryan shine kana wucewa duk inda ka gida mai kyau, duk inda ka ga gida mai kyau ko kika ga gida mai kyau, sai ki je ki pose, ɗauke ni. Sai a je jiya za mu ɗauki hoto da wasu yara na da suka zo, sai wai a sa wani irin kala. Na ce a ni ba na son ƙarya, ni dai ku yi na gaske, a yi na gaske, ko ba ka ba ne? A je a ɗauka.